Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 22 na marubuciya Bili Esfari, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Babu minti 10 ba sai ga mai aikin ta zo ɗauke da plus ɗin kunu da kular kosai. Kawai ce mata ta ajiye, sannan ta ɗauko ₦1000 ta ba ta ce, "Babu, ki je can bakin titi ki siyo min kalanzir da cefanen kayan miya." Tana fita Sadiya ta ɗauki ƙosan tana ci, ko bata tsaya ɗaukowa ba, ta ɗaga flas ɗin kunun tana kwankwada. Tsabar yunwa sai da ta shanye kunun ta, sannan ta ture ƙosan gefe. Bata bari tsohuwar ta tafi ba sai da ta sa ta dafa mata jalof ɗin shinkafa, sannan ta sallame ta. Sai da ta zubo mai isar ta ta ci, lokacin har ƙarfe 3 ta rana ta wuce, har lokacin babu batun shi. Tana gama ci bacci ya awon gaba da ita, bata farka ba sai ƙarfe 5 na yamma. Tashi ce ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, tana fitowa sai ga Imran ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. A gidan Alhaji kuwa Aminatu na kuka sai ga kiran hajiyarta ya shigo a waya. Sai da ta goge hawayenta sannan ta daga wayar ta ce, "Hello Hajiya, a gaida autata ta kaina Aminatu. Watan daɗin aure ya sa an manta da Hajiya ko? Haba Hajiya, ta zan manta da ke? Kwana 2 da kika ji ni shiru ban kira ki ba, zazzaɓi ne kuma bana son in tayar muku da hankali, shi yasa ban faɗa muku ba." Asha, inna lillahi. Wato kina ta fama da ciwo ba kya so mu sani ko? Allah sa dai rabo aka samu, yau sati 2 da aure kenan har an samu rabo. Shiru Minatu ta yi ba tare da ta tanka mata ba, don gabaki da mahaifiyar ta ta daina ba ta mamaki. Yanzu a ce tana faɗa mata ba ta da lafiya, ko tambayar ta me ya same ta ba za ta yi ba, sai ma ƙoƙarin ya da mata magana take yi. Allah ya kyauta, Minar ta faɗa. Hajiya ce ta ce, ai ya riga da ya kyauta tun daga rabokin samu da Alhaji. Da yanzu kina nan zaune a gida kina faman ci min dunduniya. Allah sarki Saratu, kin ga ita har yau shekara kusan 30 tana gidansu zaune babu miji, sai fama take yi da tsangwamar mutane. Amma ke mun yi miki gata, saboda kaucewa hakan kika nemi watsa mana ƙasa a idanuwa ko? Hajiya kenan. Ai shi wani jinkirin wallahi alkhairi ne ga mutum. Dan daga auren da ɗanka ya zauna cikin kunci da damuwa da za su sa ka ka iya rasa shi, gara ya zauna a gaban ka har lokacin da Allah ya ɗeba masa na yin auren yayi. Ubangiji Allah ya kawo mata ƙarshen al'amarin kuma ya zaba mata miji na gari. Ni wallahi iyayenta sun burge ni da ba su yi wa Allah katsalandan ba, suka nuna masa sun fi shi dabara da kuma iyawa akan tsarin da ya wa yarsu. To yar bani na iya, me kike nufi ne? Minatu, wallahi ina faɗa miki gode wa Allah da gatan da ya miki. Kin ji na faɗa miki. Fashewa da kuka ta haɗe da cewa, haba Hajiya, wani irin gata ne a nan? Wallahi ni har yanzu bana son Alhaji ko kaɗan, duk zaman da nake yi kawai biyayya nake yi muku, amma bana farin ciki da aurensa. Ki rufe min baki shashashen yarinya, ai babu abin da kyautatawa ta bari in dai Alhaji ne, da sanni yau da gobe zaki fara san sa. Ai da na san waɗannan maganganun da wannan kukan zaki yi min, ai ba zan kira ki ba. Tana gama faɗar haka ta katse wayarta tana faman faɗa a cikin gidan. Haka Hajiya ta yi ni tana ta masifa a cikin gida har Alamin ya dawo. Nan ta sake mai da zancen sabo tana zayyana masa abin da Minatu ta ce. Shiru ya kafin ya ce, haba Hajiya, to yanzu me abin laifi ko faɗa a nan? Gaskiya fa Minatu ta faɗa, me yasa ba za ki fahimci halin da take ciki ba ne, sai dai ki dinga faɗa akan hakan. Ai dama na san haka za ta faru, kai kullum Minatu ba ta laifi a wajenka, ba za ka taɓa daina ɗaure mata ba. Wai kai baka ganin abin da kake ba daidai ba ne, wai kai mai yar ruwa ko? To ka ci gaba. Ba haka ba ne Hajiya, kamata yayi ki fahimci damuwar da take ciki. Wallahi Allah na san Minatu ba ta cikin farin ciki tunda kika ji ta faɗa haka. Kai ni na Allah rufa min baki kuma ka wuce ka bani waje. Daidai lokacin sai ga baba ya shigo yana faɗin, kai Hajiya, lafiya tun daga waje nake jin muryarki, wannan wani irin abu ne haka? Yauwa, ai gara da Allah ya kawo ka, ta faɗa tana saka kujera a gefen ɗaki. To me ya faru kuma? Waye ta baki ke faman daga murya haka, duk makwabta na jinki? Ni dai na san ina wala ta daina shigowa gidan nan dan ita ce abokiyar faɗan naki. Bar malam, waye zai taɓa ni banda Aminatu? Mun yi wa yarinya aure asiri a rufe tana nema ta tona mana shi. Daga yi mata zancen Saratu shikenan sai ta rinka sako maganganu tana koke-koke. Wai ita ba ta son Alhaji, menene da menene. Tana ta mana surutan banza. Shiru Bafa yana tunanin kar gidan Sarata a ji abin da take faɗa, don abin da bata sani ba tuni Baffa ya faɗa soyayya da Saratu kuma har sun daidaita da ita. Yanzu haka ma zancen tura magabata yake yi kuma ba tare da ta sani ba. Dama inna wala ce mai kai mata tsegumi kuma sun yi faɗa da ita.
Asali ma ita ta fara kai babba shawarar me zai hana ya taimaka wa Saratu ya aure ta kamar yadda Alhaji ya taimaka wa Minatu. Kuma idan ya duba malamai an san su da taimako a cikin al'umma. Hakan yasa nan take shi kuma ya amince da zancen, kuma ya ji yana son Saratun saboda nutsuwarta da kamun kanta. Yasa tun farko ya sha'awar haɗa ta da Alhaji. Sai Allah bai yi ba aka yi da Minatu. Nan ya bata dama ta shige masa gaba wajen sanar da iyayen Saratu har komai yakan kama. Ita ko Inna Wale burinta kenan, dama ta faɗa Hajiya cewa tunda ta yi mata wulakanci sai ta gani. Shi na fa ta bullo mata tana, haba malam, wai tunanin me kake yi ne? Ina ta magana tun ɗazu baka ce komai ba. Hajiya ta faɗa raya ɓaci. Hajiya, dan Allah ki daina maganar Saratu haka, kada iyayenta su ji. Dan yar mu ta yi aure bai kamata a ce mu riƙa gorantawa yar wasu ba. Zancen Minatu kuma da ya kamata mu mata akan damuwar da take ciki, ba wai ki dinga faɗa ba. A ai gaskiya na faɗa, ba gori ba ne. Ita Saratun ta yi auren ne? Jini malam da wata magana haka zaka riƙa ce min wani wani daina jefa mata magana. To wata maganar na yi? Ni ma fa haka aka riƙa jefa mini maganganu kala-kala akan auren Minatu. Me kace a lokacin? Ina ruwana idan ma sun ji ai su ji yanda ni ma na ji ko? To shikenan Hajiya, tunda ban isa hana ki ni ba. Yana gama magana ya kakkabe babbar rigar sa ya bar gidan. Shi da alamin ɗakin sa ya shige ya kira Minatu har lokacin tana kuka. Hakuri ya dinga bata yana lallashin ta, ya ce ta kwantar da hankalinta, a cikin satin nan zai zo har gida ya duba ta. Hakan yasa ta ɗan ji sanyi a ranta, da haka suka ci gaba da hirarsu. Yana ta bata labarin da za su saka ta nishaɗi tana dariya. Sai da ya tabbatar ta samu nutsuwa sannan ya kashe wayar yana mai roƙon Allah da ya ci gaba da saka farin ciki a zuciyar 'yar uwar tashi. Kallon shi ce daga sama har kasa sannan ta juya tana tsane ruwan da ke jikinta. A hankali ya fara takowa, hannunsa riƙe da ledar abincin da ya sayo bayan sun gama masha su da Mardiya. Saman madubi ya fara ajiye ledar sannan kayansa zai taɓa ta, ta saurin janyewa. Ta sake juyawar ta a ɗaya gefen. Haba my pretty, kada ki yi fushi da ni mana. Ki sa damuwar da ke cikin zuciyata ta ƙaru, ki fara saurara ki ji ko meye dalilin da ya sa ban dawo tun ɗazu ba. Idan bai yi miki ba, duk hukuncin da kike ga dama sai ki zarta a kaina. Amma ba zan iya jure wannan fushin naki ba. Baka da abin da zaka ce mini baby, jiya fa aka kawo ni, amma a ce har ka nuna mini halayyarka, duk wani farin ciki ko gata da amarya ke samu a gidanta ko ɗaya ban samu ba, kuma ka ce wai baka son bacin raina. Pretty, ba haka ba ne, kin san dai ina son ki ko? Haka kurin ba zan yi abin da zai bata miki rai ba. Ta kowaye ta bayan ta haɗe da riƙe kafaɗar ta ya juyo da ita suna fuskantar juna. Ya sa hannu ya ɗago fuskar ta da ke kallon ƙasa tana tsiyayar da hawayen bakin ciki. Hannunsa ya sa ya share mata hawayen yana cewa don Allah ki daina wannan kukan, me haka? Ki saurara ki ji abin da zan ce miki mana. Jawo ta ya zaunar da ita a gefen gado yana ki yi haƙuri da kukan da na sa kin ji pretty? Ina fita aka kira ni umma ta ba lafiya, shine na wuce can muka kai ta asibiti. Ba mu zaci ciwon yi mata nauyi ba, sai gashi likita ya ce sai an bata gado. To kin gani ne babba, dole in tsaya ko da akwai abin da ake buƙata. Wannan dalilin ne yasa kike ga na daɗe, kuma shi yasa baki ga an kawo mana breakfast ba. Please ki yi haƙuri. Bata bari ya karasa ba ta sa hannu ta rufe mishi baki, ga baki ɗaya jikinta ya sanyi, kuma ta gama yarda da ƙaryar da ya zauna ya tsara mata. Ni zan baka haƙuri baby, ban zata wannan shine dalilin ka ba. Shikenan babu komai, komai ya wuce. Riko hannunta yana faɗin da gaske pretty kin hakura sosai mana baby, ta faɗa tare da miƙewa za ta saka kayan ta da ta ajiye. Saboda son ta wuce shi ya taimaka mata ta saka kayan, ta ɗauko ɗan kwali za ta ɗaura, ya ce ki bar wannan ba sai kin ɗaura ba, kin yi kyau a haka. Za ta magana ya rufe mata baki ya ce zo ki zauna ki ci abinci. Ya zaunar da ita a gefensa yana ƙoƙarin jawo ledar da ya shigo da ita, ta turo baki a ɗaya cewa ni na koshi. Me? Ya faɗa yana zaro idanuwa. Kenan dai har yanzu baki hakura ba, so kike yunwa ta illata mini ke ko? Baby ai yunwa tun ɗazu ta gama cinye na, amma na samu abin da na ci. Kenan dai ba za ki ci ba. A'a zan ci mana, amma sai an jima. Maraice fuska yi tare da langabe kai tana ta mishi dariya. Cikin kankanin lokaci tsabar kwarewa da yaudara tare da kissa ya mantar da ita bacin ran da ya sa mata ɗazun. Sallama suka jiyo a falo. Sadiya ta saurin miƙewa tare da amsa sallama, tana zuwa ta ga Mardiya, ashe dama tare suka zo da ita. Ta ajiye shi a mota. Yace ta jira shi zuwa anjima, ita sai ta shigo kada Sadiya ta fahimci wani abun. Da gudu Sadiya ta karasa ta rungume ta tana faɗin oyoyo ƙawata ta kaina.
Wato sai yanzu kika ga damar zuwa ko? Murmushi Mardiya ce tana ƙoƙarin ajiye jakarta akan kujera tare da zaunawa kafin ta ce, "Washe Allah, amarsu ta ango, wannan irin gayuwa ka? Allah ni ki ma daina yi min wannan abin fi sabilillahi. A ce tun ɗazu tsakanin ke da Sasi baby babu wacce ta leko. Allah ni ba ku kyauta min ba. Ya haƙuri mana tawan, ta za a yi mu zo ango na cikin gida don mu ba mu takura muku. In ke dai kika sani da iya yi, bar na kawo miki ruwa sai ya zo ku gaisa," ta faɗa tare da shigewa ɗakin. "Baby, ka zo gagawa ta Mardiya ta zo ku gaisa." Hannunta ya jawo ya ce, "Ki ce bacci nake yi, kin ji?" "Haba baby, saboda me?" "Saboda bana son kallon kowace mace idan baki ba. Ni dai gaskiya ban yadda ba baby, ka taso mu je ku gaisa." "To shikenan, tunda ba kya kishi na, mu je." Hannunsu maƙale da na juna suka fito lokacin Mardiya na danna waya. Gefe ya samu ya zauna, ta ɗago kai tana murmushi ta ce, "Ango, ka sha kamshi. Barka da yamma." "Yau malama Mardiya, an zo lafiya," ya faɗa tare da kai ta idanuwan Sadiya balla mata harara. Yar dariya ita ma ta sanan ta ce, "Yo ai har na ce bari na tafi. Na ga daga shiga ɗaki ka riƙe min ƙawa. Ni kuma an shanya na a falo." Sadiya ce ta bata da amsa da, "Kai Mardiya, bana son sharri. Duka duka minti na nawa da shiga ɗakin zaki ce an shanya ki? Ke dai kawai kina son jin kwakwaf ne, kuma ba za ki ji ba ko baby?" Dariya kawai Imran ya tare da tashi ya koma ɗaki ya bar su suna ɗan hirar su. Sakon Mardiya ya gani ta turo masa, "Aibo aibo, wallahi kai shege ne." Reply ya mayar mata da, "Ai duk mu ne." Sauran tura wayar ta a jikin ta ganin Sadiya da ta je kawo mata ruwa ta shigo. "Sannu Sadi, ai da kin bar shi tunda sauri nake yi, yanzu zan wuce." "Tab, har kin isa? Wallahi har abinci sai kin ci tukunna zaki bar gidan nan." Suna ta takaddama sai ga Sasi ta iso, ita ma tana faɗa akan sai yanzu ta zo mata. Harkunan suka yi ta takaddama har dai suka daidaita kan suka zauna suka yi ta shan hirar su. Sai da aka kira sallan magarba sannan suka tafi. Har bakin mota ita da Imran suka rako su. Tana ta tsokanar su wasu ma su zo su yi aure, su more rayuwar aure. Suka sai dariya suke yi mata tare da kaikaita idanta, suna yin sigina tsakanin su, sun mai da ita shashasha. Ɓangaren Khadija kuwa, tun da Sadiya ta yi aure, shikenan daga Khadija har Alhaji Bello suka samu lafiya saboda ganin irin hidima da rawar da suka taka mata a wajen bikin. Koyaushe idan Alhaji Bello ya je gaishe ta sai ta yi mishi godiya tana saka mishi albarka tare da yi ma Khadija ita ma Allah ya zaɓo mata mijin aure na gari mai albarka. Haka ita ma Momi tana yi mata addu'a sosai, wanda wannan dalilin ne ya ƙara sa Khadija mantawa da abin da ya faru a gare ta. Amma duk da haka still memory din rayuwar da ta yi da Barista Kamal ya kasa goguwa a cikin kwakwalwarta. Yau ma kwance take tana kallon wani video call da suka taɓa yi da shi, tana ta faman dariya. Tana cewa, "Kana bani dariya." Domin dariya da ta har da kwalla take zubo mata. A take tunaninsa ya dawo mata, ta tuno irin ranar cikin farin cikin da suka yi. Kira ne da ya shigo wayar ta ta yasa ta tsaida hawayen da yake tsiyayo mata. Sai da wayar ta tsinke sannan ta ci gaba da kallon sabuwar lambar da aka kira ta. Sake kira aka yi amma ta ci gaba da kallon ta sai da ta kusa tsinkewa ta daga tare da yin sallama. Amsa mata aka yi, "Yan mata, barka da dare," ta ji an faɗa ta ɗaya ɓangaren da muryar namiji. Dan yatsu na fuska ta tare da jayewar a kunnenta tana sake kallon lambar sannan ta mayar, "Yauwa, barka," ita ma ta bashi amsa a taƙaice. Nan da ya ci gaba da gabatar mata da kanshi, wasu sunan shi Alhaji Jafar. Ya ganta ne wajen bikin yar uwarta, ya ji yana son ta, don Allah ta bashi dama ya kawo mata ziyara. "Oke," kawai ta faɗa tare da kashe wayar, don ita ga baki ɗaya yanzu maza sun fice mata a rai. Sake kiraye ta ɗaga ya ce, "Haba 'yan mata, ya muna magana zaki kashe min waya?" Bata ce mishi komai ba, ta ci gaba da sauraron shi yana faɗin, "Ki haƙuri, da soyayya na zo miki ba da kiyayya ba, don Allah ki bani dama an ganki." "Shikenan, duk ranar da ka buƙata kawai ka zo." "Oke, har gobe ma?" Dafe goshinta ce tana dan murza shi a hankali kafin ta ce, "Banda gobe, duk ranar da ta maka zaka iya zuwa." A maimakon ya kashe wai sai ma ya buɗe mata wani shafin daban, dan har ga Allah tun kafin ta gan shi gabaki ɗaya haushi yake bata. Kashe wayar ta gabaki ɗaya ta tura a ƙarƙashin fulo, ta kwanta cike da jin haushin shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama ne nake cewa ai saurare lafiya.